أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم لهم إله غير الله؟ سبحان الله عما يشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهم لا يترك غافلا إلا وله، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو وتر به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب، يا حفيظ يا من لا يعوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا الماضي ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Allah ya so za mu tashi a cikin aya ta 43 cikin sura ta 51, ita ce suratul Ɗuri, inda Allah ka muna bayanin wato irin ƙire-ƙiren mutanen Makka da kuma irin izgilin da suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana taba Annabi haƙuri, yana tasliya, inda suka cewa, inda Allah ya ce, shin wai ka tambaye su, am lahum ilahun, nan ne, am lahum ilahun ghairullah, subhanallahi amma yushriku. Su waɗannan kafirran, shin wai ko suna da wani ubangiji, ghairullahi, wani ubangiji, wani Allah madawakin sarki? Subhanallah, sarki ya tabbatar ma Allah, amma yushriku, bisa ga abin da suka tarihantar da shi, bihi, da shi, min al'alihati, na ubangizai. Wal istifham nan, istifhami na amdin nan, wato bi amda am fi mawali'a, ga bagiran gana ta duka da muka zo da su. Malam ya ce an zo da shi ne littaqabihi, domin munanawa ga ainihin halin waɗannan mutane, wata biki da kuma zargin su. Allah ya ce wa iyyaro kisfan, wa iyyaro kisfan min as-sama'i.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
Wa iyyaro, su waɗannan kafirin koyo shi in sun ga kisan wani yanki, ba'alan, wani sashe, wato mina sama'i, daga sama, saƙiɗan, shina mai faɗuwa, alaihi, a kansu, kama ƙalu, kamar suka ce ma Annabi, wai saboda izgili mutanen Annabi Shu'aibu sun nemi haka. To shi na wai su suka ce manzon Allah, wa qid alaina kiswa mina sama'i, ka sauka mana da wani yanki daga sama. Wato wannan sun yi shi wato don izgili. Wa asqir, ka saukar da, ka kayar da, alaina, akan mu, kisan wani yanki, mina sama, daga sama, ai taziban, don azabtawa, lahum, gare su. Ya kulu, ko ya su ga wani yanki daga sama, wato ya kulu, sai su ce haza, wanga, sahabun, girgije ne, wato markumun, mai faifayen juna, mutarakibun, mai faifayen juna, Wato narwi bihi, za mu samu ruwa mu ɗebe kishirwa da shi. Wa amma ba dai su yi imani ba, wala yuminu, ba su yi imani. Allah ya ce ma annabi duk dai wazarhu.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Allah ya ce ma annabi har yau dai Muhammadu ka ci gaba da haƙuri, ka ƙyale su, wazarhum, ƙyale su, hatta yulaqu, har su gamu da yawmahum alladhi fihi yus'aquna, yawm, wato yinin nan da yawmul ladhi, yinin nan da suke yus'aquna, aka kashe su fihi a cikin wannan yini, ya mutu da suka mutuwa. Wanda yini na yawma la yughni.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
Allah ya ce yawma la yughni anhum kaiduhum, yawma wato yinin da suke la yughni kaiduhum, wato mugiyar dibara su, makida su, la yughni bai wadatar suwa, badalun badalina min yawmihin din can ga yawmihin din can, wato baya wadatar suwa anhu gare su da shay'an komai, sannan wala yunsaruna, sannan kuma ba za a iya kare su daga azabar Allah ba. Yumna'una, ba a iya kare su min azabin lahi, ga daga azabar Allah fil akhirati, gidan lahira. Wa inna lil ladzina zalamu.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa inna lil ladzina zalamu azaban, wa inna azaban, haqiqa azaba lil ladzina zalamu ya tabbata ga waɗanda suka yi zalunci bi korijin, wato da kafircin su, san babu zalunci wanda ya kafirci. Duna zalika, kuma bayan wancanan ka azaba, azaba da suka gani ta duniya ta takobi a Badar, to wadda za su sha waye wannan? Ai fi duniya, a cikin duniya, waye azabar duniya? Haula mutum gabanin mutuwarsu, wato uzibu, don ai musu azaba na farko biju'i da yunwa. Allah ya ce, manzo Allah ya musu addu'a, ya ce Allah ka kama su da shekaru irin shekarun nan na Annabi Yusuf. Aka yi musu ainihin fari shekara 7, sai da suka dinga ainihin hude cikin raƙumi su sha ruwan tumbi saboda tsananin kishirwa da yunwa, wal qahdi da fari an ka jarabe su da shi sawa sinin da shekaru 7. Wabil qatali, sannan kuma aka jarabe su da kashi yawmu Badar, ranar Badar. Dukkan su waɗannan masu izgilin nan ga manzon Allah ranar Badar su 70 duk an kashe su da takobi kamin su je su iska babban azaba ta lahira. Walakin na akasaru, Allah ya ce amma duk da haka wato mahi yawan su la ya'lamuna, ba su da sanin wato cewa annal azaba, cewa azaba ya zulbihim, yana sauka gare su. Allah ya ce ma annabi har yau dai annabi wasbir.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Allah ya ce ma annabi wasbir ya Muhammadu, wasbir, kai dai ka yi haƙuri li hukumi rabbika, ga hukuncin Ubangijinka, bai halin da jinkirta musu, wala ya liksa ruka, kada jinkirta musu nan da aka yi shi ainihin wato sa ka samu damuwa, shi an wala ya liksa ruka, wato kada ka samu damuwa, kada ka samu kunci a cikin zuciya, idan kila hawan jini ko wani mai kama da shi shi kama ka, ka yi haƙuri. Wa innaka, haƙiƙa kai, bi ayunina, kana nan ga maganan mu, ma'ana mu ne muna kallon ka kuma muna kiyaye ka, duk hanyar da suka bi ba za su iya kai gare ka ba ya Rasulullahi. Bi mar'am, kana nan ga magana min na wato na da gare mu, naraka, muna ganin ka, kuma wa nahfu muna kiyaye ka, kai dai kai haƙuri. Wasabbihi, ka ci gaba da tasbihi, mutalabbisan, kana mai garawaya, bihamdi rabbika, ka ci gaba da cewa subhanallahi wa bihamdihi. Wa kul, ka ce subhanallahi wa bihamdihi, wato subhanallahi, tsarki ya tabbatar ma Allah, wa bihamdihi, da gode masa. Wannan kalimomi guda biyu kalimomi na masu sauƙin faɗi ga harshe, amma masu nauyi akan mizani. Hina taqumu, kai ta faɗin waɗannan kalimomin sanda ka tashi min manamika, daga kwananka.
Aw min majalisika, koko ga majalisarka in ga kwana ne. Manzo Allah sallallahu ya kasance kamar yadda aka rawaito ga Aisha, duk sanda manzo Allah ya hulka cikin dare daga kwana zai kabbara 10, Allahu akbar, Allahu akbar so 10. Zai gode ma Allah ce alhamdulillah, alhamdulillah so 10. Zai tasbihi ga Allah ce subhanallah, subhanallah so 10. Zai hailala ce la ilaha illallah, la ilaha illallah so 10. Zai istighfari 10. Bayan yayi waɗannan sannan ce Allahumma ighfirli warhamni wahdini, wato warzuqni wa'afini. Wannan manzo Allah duk sanda ya tashi daga barci irin nashi barci, to zai faɗi wannan, zai waɗannan ainihin tasbihai, sannan shi wannan du'a'i sallallahu alaihi wasallam. In ta gehen wajen kwana ne, cewa wato fi manamika kenan, idan wurin kwana ka, au min majalisika, ko ga majalisarka da ka zauna, in ka tashi daga majalisarka da ka zauna, shi kuma wato ka ci gaba kai wa Allah tasbihi. Shi ko an rawaito ga Abu Huraira, Allah shaidar shi, ya ce manzon Allah sai ya kasance, wato duk sanda manzon Allah sallallahu alaihi ya zauna, ya ce duk wanda ya zauna ga wata majalisa, majalisar nan aka sura fihi lagaduhu, sai ya zan surutu da ainihin batutuwa na an yi an ce suka yawaita a cikin wannan majalisar. To manzo Allah ya ce idan zai tashi daga majalisar, wa qala, sai ya ce qawla ayyakuma gabanin ya tashi, subhanahu allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wannan shi shika faɗi. Idan mutum ya faɗi haka ga majalisa wanda aka zauna ana cin sunan mutane, ana yi da wasu, ko ana yin ainihin bandanci a cikin majalisar na an yi an ce, to idan zai tashi ga majalisar yau faɗi wannan kalima, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika, to Allah ya yahi mai duk abin da aka aikata wurin nan da shi na majalisar nan duka. Allah bai tashi da zunubi, ya tashi salin alum, in ji manzon Allah, ya zan kafara ga abin da ya aikata wannan wurin, kamar yadda ya zo ga hadisin Annabi sallallahu alaihi, hadisi ingantacce in an ɗauki tasbihi na. Wa min al-laili.
ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Wa min al-laili, kuma a cikin dare Allah ya ce fasabbihu, har yau dai wato kawo Allah tasbihi haqiqatan ailan, kuma tasbihi na haqiqa, wa idbaran nujumi, sannan kuma wato bayan hukuwar, wato ƙarshen hukuwar tauraru. Misali lokacin hukuwar tauraru, idan alfijiri ya keto, lokacin nan tauraru za su ko kamin sallar subahin, wato hizan shine kayar ka ta fajiri, ko kamin sallar subahin kai subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, astaghfirullah, subhanallah bihamdihi, astaghfirullah, ko kuma bayan sallar subahin, duk yana ɗauka. Wa idbaran nujum, wato da kuma masdar shi idbaran ɗin nan masdar masdari na ai aqiba, wato bayan wato gurubiha wa kuwa su tauraron nan, sabbihu, ka tsarkake Allah ailan kuma an koko wannan magana duka daga wasabbihu bihamdi rabbika hina taqumu wa kai wa min al-layli wasabbihu wa idbaran nujumi, ana nuhi da shi koko kai sallah, cewa wa min al-layli sallar isha'i da sallar magariba, wa idbaran nujumi ana nuhi da shi sallar subahin, an koko salli kai sallah fil awwali ga magana ta farko min al-layli kenan wasabbihu, to kai sallar isha'i da sallar magariba suwa isha'ai ne. Wa hisani ga nabi ko wa idbaran nujumi, wato kai sallar subahin ko kai sallar rak'atayil fajr. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce rak'atayil fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wannan raka'o'i guda biyu akai sun yi duniya da abin da a cikin ta. Wani hadisi khairun mimma da alaihi shamsu. Wannan raka'a guda biyu da ake kai a sallar subahin, waɗanda aka yi cikin gaugawa, ko ayi Fatiha kawai, ko ayi qul ya ayyu raka'a ta farko, ta bi qul huwallahu, ko wanda ya niyya shiga mai da sirri da sunna shi alamtar kaifa ga raka'a ta farko, alamtar shi raka'a ta farko da qul ya ayyu, alamtar kaifa raka'a ta biyu da qul huwallahu, shi sallama, ita ce raka'a ta alfajiri. Wakila an ce a asubu sallar subahin dai, wato shine sallar subahin dai ita ce aka yi nuhi nan, koko wato da daddare kai sallar magariba da isha'i.
Bayan alhijiri ya keto sannan ne tauraru ko ga bacewa, kai sallar rak'atay alfajiri ko a'a kai sallar subahin, duk wanda aka ɗauka yayi. Duk wanda aka ɗauka yayi. Ma'anarsa dai abin da ake so dama a ci sallah ai ta hada tasbihi da tahmidi ko, saboda haka da mahi yawa da yawa akan kawo magana tasbihi amma ana nufin sallah da shi. Da yawa aka kawo magana tasbihi ana nufin sallah. To nan an zo da shi ma'ana biyu, ko tasbihin ko kuma sallah. Allah ya sa mu dace.
سورة النجم مكية وهي 61 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.
Wannan sura suranta suratul najmi, wato ita ce ana ce mata suratul najmi, surar tauraro ko surar taurari, don annajamu wasu taurari ne manzon Allah ce guda 11, wasu ana ganin su wasu ɓoye. Idan ka diba in kana so ka ga najamu wani lokaci da yake lokaci lokaci na ga masu dibin tauraru, wani lokaci irin ƙarfe 9 na dare zuwa 10 akwai sanda wannan lokacin suka iya hito, za ka gane su sun hito tsakiya haka, ka diba a wannan da nan ka yi tsaye a tsakiya, to za ka gane su haka. Wasu tauraru na sai ga wasu da haske cikin su, wasu bishi bishi, in ka kidaya su za su ma guda 11 ne. Waɗannan tauraron su aka ce manajam. Wani ƙauli ko wannan najamu ana nufin dukkan tauraron gaba ɗaya. Wani ƙauli ko najamu ɗin na ana nufin tauraron zuhuratu, Allah na rantsuwa da shi. Wani ƙauli kuma ana cewa ana nufin da shi tauraron da aka ce ma shi'ira. Wani ƙauli kuma an ce najamu ɗin nan ana nufin alƙur'ani. Wani ƙauli kuma ana cewa najamu ɗin shi nan shi kai ne annabi Muhammadu. Saboda najamu ɗin najamul haqiqatu wa najamul ma'ana. Najamul ma'ana shina ɗauka alƙur'ani ko annabi Muhammadu. Najamul haqiqatu shina ɗauka dukkan tauraru ko shira ko zuhuratu ko annajamu ɗin, waɗansu tauraru na gwara 11. Wannan sura tana tashi kamar haka. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir mubarak karatu da sunan Ubangiji. Ar-rahman mai gamammen jinƙai, ar-rahim mai gamammen jinƙai. Suratul najmi, wannan sura an yi mata suna da suratul najmi. Makiyatun, wato wannan sura Makka ta sauka. Wayya ita isnatani wa sittuna ayatan, aya 62 ce. Ita ma dukan malamai qurra'u sun yi matsaya ga cewa ba ta da saɓani, aya 62 ce. Tana tashi kamar haka. Wan najmi iza hawa. Allah ya ce, Allah ya rake, Ubangiji ya rantse da tauraro, wato tauraro Surayya. Surayya wasu tauraro na guda 11, in ji annabi sallama. Kana ganin wasu ga hili, wasu kuma ɓoye. Allah ya rantse da su iza hawa, idan waɗannan tauraro suka haku, idan suka haku zuwa lokacin bugowa alhijiri, da yake in sun ka fito da faɗuwar rana ta yi za a ga tauraro sun hito, suna nan ba za su bace ba sai bayan bugun alhijiri. Shi har zuwa faɗo su kenan. Iza hawa sanda suka haku, ma dalla sahibukum. Allah madaukakin sarki ya rantse da waɗannan tauraro cewa ma dalla sahibukum, wannan aboki naku ma'abucin ku sallallahu alaihi wasallama, ma dalla bai bace ba. Muhammadu alaihi salatu wassalamu bai bace ba an ɗariƙil hidayati, daga hanyar nan ta shari'a. Sannan wa magawa, sannan kuma wato bai jahilta ba sallallahu alaihi wasallama. Mala basar gayya, bai garoyu da ainihin bata ba, shine jahilci. Wajen shine jahilci. Min itiqadin fasidin, shine itiqadi batacce. Manzo Allah bai taba itiqadi batacce ba. Hadisin nan da suka cewa tilkal garani qulula, wato wa shafa'atun nan turja, Wannan ba a danganta shi ga Annabi Muhammadu. Wannan haka nan cewa idan yayi karatu, wato alqa shaytanu fi umniyatihi, wannan hadisi shi ma ba a danganta shi ga Annabi Muhammadu. Waɗannan duk hadisai na fasikai. Saboda mi? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ko alama a baya wa ma yantiqu anil hawa, anil hawa, anil hawa. Allah, manzo Allah bai hurci da bisa ga son ransa. Sannan kuma manzo Allah jahilci wato da kuma bata ba su garwayewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ta wajen itikadi batacce, waɗancan duk itikadi na batacce, don haka ba shi wa ga manzon Allah. Wa malar da sahibukum, Allah ya ce wa ma yantiqu, sannan Allah ya ce Annabi Muhammadu kuma ba shi hurci bi ma yatikum bihi, ga abin da yake zo muku da shi, anil hawa, wato daga son ransa. Duk abin da ka ji manzon Allah ya faɗi, Allah ya faɗi. Idza qala rasulu qala Allah. Duk abin da ka ji manzon Allah ya ce kaza, to Allah na ce kaza nan. Manzon Allah ba shi hurci ga son ransa sallallahu alaihi wasallama, hawa nafsi ga son ransa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana hurci da son ransa, da ya yanke hukunci lokacin hadisul ifku sanda an kawa Aisha kazahi ɗin nan, da manzo Allah na hurci ga son ransa, da ya hukunci. Amma ina, manzo Allah ya ce ko alama, sai Allah ya bayyana da gaskiya. Sai nan da Allah ya bayyana da gaskiya, ya saukar da ayatul ifki, sannan manzo Allah ya bayyana ga aya ta zo. Hatta Aisha kanta manzo Allah kaurace mata yayi, kai tana cikin kauracewa ma har ta koma gida, saboda tsantseni manzo Allah da kuma tsananin biya umarnin Allah. Sai da Allah ya saukar da aya akan wannan, waɗannan ayoyi sai da Allah ya saukar da su, sannan aka ce ta dawo. Ita ko ta nuna ta Allah ce, ta ce wallahi za ta dawo, amma ita ba ta gode ma manzon Allah, Allah ta gode ma, don Allah ya barantar da ita. Eh, Allah ya barantar da ita. Allah ya ce in huwa, in ka ji manzon Allah ya magana, abin nan bai zamo ba illa wahayun, wace aike na yuha da aka aiko ilaihi ga annabi, allamahu iyahu malakun shadidul quwa, wanda suke malakun mala'iki shadidul quwa mai tsananin ƙarfi, allamahu ya sanar da annabi iyahu shi wannan aikin da aka yi mai, zu mirratin, shi wannan mala'iki ma'abuci ƙarfi, quwwatin ƙarfi, wa shiddatin tsanani, aw koko manzarin hasanin ma'abuci wato magana mai kyau, Jibrilu yana da kyau, aw Jibrilu koko Jibrilu ne alaihi salamu, wato aw koko Jibrilu alaihi salamu, Jibrilu wato wanda yake gaiso Allah tabbata gare shi. Ba fastawa wato zu mirratin ma'abuci ƙarfi, fastawa ya daidaita, istaqarra ya daidaita, ma'ana ya tabbata daidai mahudar rana, wa huwa shi ya daidaita, wa huwa shi bil ufuqil a'la, shina ga ainihin sashe al'ala mahi ɗaukaka, ma'ana ufuqin shamsi, wato gehen rana, ai inda matsale hagun bugowar rana, ala suratihi akan surarsa, allati surar nan khuliqa da aka halicce shi alaiha akan surar nan. Wa ra'ahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya sai gan shi, wa kana fira ya zamo wato a cikin can kogon Hira inda aka ce mai Hira'u. Wa qad sadda al-ufuqa, alhali ya gan shi ya tare sasannin sama gaba ɗai, wato ilal magharibi, wato zuwa ga ainihin wato yamma, daga mahudar rana har zuwa ga yamma, ya tare ta da fihikinsa biyu, sauran hikahikai ya je ga yamma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa karra sai annabi ya faɗi magashiyan alai, shina wanda aka so mai so masuwa. Wa qana manzo Allah ya kasance karsalahu ya neme shi ay yuriyahu nafsuhu, shi gwada mai kansa, ala suratihi bisa ga surarsa da aka halicce sa, allati surar nan kulika da aka halicci Jibril alaihi akanta. Wa wa'adahu yawa annabi alƙawalin wato cewa zai gwada mishi surarsa bihira'in, wato na wurin da aka ce makogon Hira ɗin nan. Wa nazala Jibril, sai ko Jibril ya cika mai alƙawari, ya sauko lahu ga annabi fi suratul adami, a cikin surar ɗan Adamu. Amma bayan wannan abin ya faru, bayan ya riga ya gan shi bisa ga wata sifa ce take, sai ya some, da ya some sannan ya taho bisa ga surar ɗan Adama, sai ya kama shi ta da shi, ya farfado, ya ce ai baka iya gani na ga surata. To shi wannan an riga an sani bayan saukar da wahayi Ana Makka, wata rana Jibril shi aminul wahayi, shi ka saukowa ga kowane annabi da aka aikowa inda da wahayi na. To shine da aka aiko shi ga annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda sabawa annabi ya yi sabo da shi, saboda yawan zuwa da shi, don duk annabawa wani bai zuwa wuce zuwa biyu gare, wani so guda, wani so 10, wani so 40, wani so 70. Amma shi annabi Jibrilu ya zo wuri ne har so 120,000 da wani abu. Ashe kaga zuwa wurin annabi da sabawa da annabi ba irin sabawa da saurara ba. To sabawa ga da yi da shi, sai manzo Allah ya ce mai Jibrilu, ina so in ganka bisa ga surarka, ko yaushe kana zo min bisa ga siffar wani babban amini wanda muka sani, shine Dihiyatul Kalbi, amma ina so in gane ka ga surarka. Yace ashe kana iya kallon surata? Yace ina dai so in gane ka cikin ta. Yace to shikenan, mu haɗa lokaci kaza mu haɗu Hira'u. Wannan lokacin, misali lokacin luha, sai manzo Allah ko ta yi can Hira'u, dama ta wurin zama manzo Allah. Sai ya zo Hira'u, sai ya tsaya shina kallo. Ya ce to ka dibi mabullar rana in ka zo. Ko da ya dibi mabullar rana, sai Jibrilu sai ya koma can mabullar rana da can, sai ya buɗe kai ne guda biyu cikin mala'i, cikin yake 100,000, shi yake 600, biyu ɗaya na ya buɗe. Ko da ya buɗe ya aza guda guda, ya buɗe guda na, ya buɗe guda na, sai suka ci suka haka suka cika duniya. Ya ga duk gaba ɗaya a duniya an rufe ta. Sai ya taso manzo Allah, haske nan nashi taso, sai manzo Allah ya faɗi so mai. To da ya faɗi so mai shine ya dawo sura wanda ya saba zo mai wanda ya gani, sai ya dawo ya kama shi ya tashi. Da ya tashi ya farfaɗo, ya ce a'a, ashe dai Jibrilu babu mala'ikin da ya girman ka. Ce a'a, ai ni ɗan ƙaramin ke. Ya ce don ka gane ni nan, abinda an gare ni to yake 600, yanzu nan da ka gane ni biyu na ni buɗe, biyu na ni buɗe. Sannan lokacin da ni halaka alƙariyar nan na Sadum, da biyu na ni yi aiki. Lokacin da ya halaka su, da biyu na ya aiki. Lokacin da ya daga wato dutse ga mutanen nan da suka ƙi shiga birni, ya ce da biyu na ya aiki. Lokacin da ne kaza ya ta lisawa mai. Sannan lokacin ba su yi aiki duka ba, ka san shi ya riƙe manzon Allah, yanzu za su yi aiki duka nan gaba kaɗan tare da manzon Allah, shiga mu'jiza. To sai ya ce ai kai ya Rasulullahi, ai ni cikin mala'iku ƙarami nake. Ya ce yanzu in baka misali, akwai Israfilu, mala'iki na iri na, shi ma yake 600 gare, amma shi yake na biyu duk sun yi girma hikakai na 600 ɗin.
Allahu Akbar.
Yake na biyu sun yi girma hikakai na guda 600. Yadda ya daɗa yadda ya taya manzo Allah, sai hankalin manzo Allah ya dawo da kyau, suka yi hira, sannan sai ya koma. To bayan haka manzo Allah ya sake ganin shi, ya sake ganin shi, manzo Allah ya gane sau biyu. Lokacin da ya zo za shi Isra'i da Miraji, da ya zo, ai lokacin da ya tafi da manzon Allah sallallahu alaihi, da ya ce ka zo, Ubangiji Allah ya ce yana son ci gana da kai. Da ya tashi da shi daga Makka, suka je suka ziyarci Annabi Musa. Bayan sun ziyarci Annabi Musa, ya kai shi kabarinsa ya ziyara, sai ya wuce, suka je Baitul Maqdisi. Suka je Baitul Maqdisi, ya tsaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya daure buraka ta nan ga tudun nan da sauran annabawa ka daure burakokin su. Ya shiga ya sallar nafila raka'a biyu, ya hito da sai Isra'i da Mi'raji, sanda an ka gangaro tsanin nan na kudura, ai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya mika kafa ya hau tsanin nan, tsanin nan ya tafi da shi. Ai Jibrilu shi ko da ya mika baya gare, ya mika, ya mika, ya mika, kame a kai sai da hika duka suka yi aiki.
Allahu Akbar.
Don duk shi aka gaba da dama shi ɗan jagora, amma duk ya waiwaya sai shi ƙawahun burakan manzo Allah kamar su taka shi, sai shi ƙara aiki. To lokacin da suka yi, ya je sama ta farko ya wuce, sannan iska annabi Adam ya wuce, ya je sama ta biyu ya wuce, ya je sama ta uku ya wuce, Ya je sama ta huɗu, ya wuce ya zama sama ta biyar, ya wuce ya zama sama ta shidda. Kuma kowace tsakanin nan zuwa sama ta farko sai shekara 500 ne. Da sama ta farko zuwa ta biyu sai shekara 500 ne. Daga sama ta biyu zuwa ta uku ta shekara 500 ne. Daga ta uku zuwa ta huɗu ta 500 ce. Daga ta huɗu zuwa ta biyar 500 ne. Daga ta biyar zuwa ta shida 500 ne. Daga ta shida zuwa ta bakwai 500 ne. Daga ta bakwai zuwa Sidratul Muntaha ta yi shekara 500 ne. To waɗannan tahiya su suka yi da Jibrilu. To waɗannan tahiya da yi, ai duk sai da hikakan Jibrilu suka motsa saboda ƙarfin wato mu'jizar manzon Allah da burakar da aka ɗauko aka bashi. Duk sanda ta miƙa ƙawahunta tana aje su iyaka ganinta. Koyo shi Jibrilu ya wayo sai shi ƙawahunta kamar su taka shi, sai shi cira, shi ƙara cirawa. To haka aka yi wannan tahiyar. Haka nan aka yi wannan tahiyar. Nan cewa wato fa nazala Jibrilu lahu, sai mu Jibrilu ya sauko fi suratul adamina, a cikin surar ɗan Adamu. Summa dana.
ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى.
Allah maɗaukin sarki ya ce, summa dana fatadalla, summa dana, sannan ya kusata, ƙaruba ya kusata minhu ga Jibrilu. Nan ya ɗauki Jibrilu, da yake wannan ayar, wannan wurin akwai fasara guda biyu. Fasara guda, saduwan Jibrilu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma mu'amalar ta guda da suna. Fasara ta biyu shine Isra'i da Miraji na manzon Allah. Mi'raji da manzon Allah yayi. Wannan aya duk tana fassara mana shi. A kiyaye, a kiyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mi'raji, ya taka, ya tai sama ta farko, ya wuce ya tai ta biyu, ya wuce ya tai ta uku, ya wuce ya tai ta huɗu, ya wuce ya tai ta biyar, ya wuce ya tai ta shidda, ya wuce shidda ya tai ta bakwai, ya wuce ta bakwai ya tai Sidratul Muntaha, ya wuce Sidratul Muntaha ya tai al'arshi, ya wuce ya tai kursi, ya wuce ya tai hadaratul rabbi.
Allahu Akbar.
Sallallahu alaihi wasallam. To wannan ayar duk wannan tana karantar da mu a wurin cewa wato summa dana, sannan annabi ya kusata, wata dalla ya ƙara kusata fil qurbi ga kusanci tsakani ne da Jibrilu nan, ko fil qurbi ya kusata ga kusanci tsakani ne da wa, tsakani ne da ubangijinsa. Wa kana minhu, tsakani ne da shi, wato qaba qausaini, gwargwadon wato baka biyu, gwargwadon baka biyu, sai mu ce gwargwadon baka da tsirkiya. Misali baka ba ice na haka aka kewayewa ba, to tsirkiya ko yaggon nan da aka ɗaurawa. To abin da tsakani ne da Allah da wata aya ta nuna, ko tsakani ne da Jibrilu wata aya ta nuna, kamar misali tsakanin baka da tsirkiyar nan akwai nisa gaggaggaggab kenan. Gaggaggaggab kenan. An lura sha wa qaba qaba qausaini, ya zan gwargwadon wato baka biyu ko baka da tsirkiya, aw adna, ko ya yi kusanci min zalika daga haka, hatta afaqa, wato har ainihin shi manzon Allah ya farka in an ɗauki waccan haɗuwar ta Jibrilu. Wasa kada rauhu, tsoronsa ya kawaitu, hankali ne ya dawo, ya ce mai ai na gaya maka annabi Muhammad ba ka iya gani na da surata. To daga nan kuma in an aje cewa haɗuwa ta da Ubangiji, mi'raji ne na da Allah ce zo yana so ya gana da shi. To da ya tahi wurin gana wannan, fa ta'ala, a kaga an koma ga Ubangiji. Fa wala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya aiko, ya yi wahayi ila abdihi, zuwa ga bawansa, nan ya ɗauki Jibrilu, koko ila abdihi, koko zuwa ga bawansa annabi Muhammadu, ma auha, abin da ya aiko. In an koma ga Jibrilu, auha, abin da ya aiko Jibrila ila nabi, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Walan yazkur al-muha, ba ambaci al-muha Abinda aka yi wahayin ba, don wannan magana ta sirri ta tsakanin Allah da manzon Allah, tawkiman, don gwababawa, don girmamawa da sha'ani ga sha'anin abin nan da Allah ya wa annabi wahayi. Don wagga magana ta tsakanin Allah da annabi sirri na, wanda manzon Allah ya ce na gana da Allah kuma na gane shi bi ainihin ra'asi, amma ya ba ni burga mai uku. Burga mai ɗaya ya ce in zazzage shi in ba kowa, shine ilimi na shari'a, kowa a sanar da shi. Burga mai na biyu ya ce a'a, sai ɗai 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 ɗai, shine ilmul haƙiƙati, wanda shina daga cikin waɗanda ya ba Abu Hurairah ya samu, Aliyu na Abi Ɗalibi ya samu, shina daga cikin ilimin da ya samu wannan na haƙiƙa. Ya ce wallahi akwai wani ilimi tsakanina da Allah, in ni faɗe shi wallahi za ku yanke makogoro nan, don za ku ce na kafirta. To saboda haka kowane ilimi a bar masu su abinsa. Min husnul islam wal mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Wasu jahilai suna ce ma wasu mutane yan haƙiƙa, yan kaza kaza, yan kaza kaza, wai tarbiyya aka yi a ce an ga Allah an yi mi. Wani ilimi ne wanda baka da shi, abinda baka da shi ko baka san shi ba, baka yanke hukunci akai ne. Tarbiyya ba wani abu bane, gyara zuciya ne. Dama ita zuciya ita ce masaukin Ubangiji ga bawa. Allah ya ce ma wasani sama'i wala ardi walakin wasani qalbu abdiyal mu'min. Sama ta ta kasa ɗauka ta, ƙasa ta ta kasa ɗauka ta, amma zuciyar bawa na ta ɗauke ni. A zuciya da tsatsa, da tsatsa da dauɗa da duhu, ya za a yi ta ɗauki Allah? Ai ba ta gane Allah sai an goge ta. Ya za a yi a goge ta? Wanzu Allah ya ce likulli shay'in siqalu, kowane iri shi na da magogi, kowane abu shi na da magogi. Wa siqalul qalbi zikrullah, komai yana da magogi. Ita zuciya abinda aka goge ta da shi shine zikirin Allah. In kana son ka gane Allah ƙwarai ƙwarai, to samu wani adadi na zikirin Allah ka ɗauka kai ta yi, ko kai ta yi ba adadi, lailan wa naharan, lailan wa naharan. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazkurullaha fi kulli ahyani. Manzo Allah ya kasance yana ambaton Allah cikin kowane hali shi. Wani wawa jahil ya ce wai hadda toilet, hadda toilet mana, ba akwai zikirin toilet ba? Eh, hadda toilet ma ba akwai zikirin toilet ba, ko babu shi? Ah, gaji ko? To wannan shine magogin zuciya. To ka je in kana son ka san abin da aka ce mu wannan ilimin, ka je ka goge zuciya ka gane a lalle ashe wannan ilimin na haƙiƙa shine ilimi na tarbiyya, gaskiya ne, wallahi ilimi ne gaskiya ne, kuma asalinsa an karɓe shi ga annabi. Burgamen nan na biyu na annabi ya ce Allah ya hore ni da sanar da wasu, ba ilimin kowa ba ne. Shina daga cikinsu Abu Huraira, Allah manzo Allah ya sanar da shi. Aliyu na Abi Talibi manzo Allah ya sanar da shi. Har ya ikirari in baka yadda ka zo in gwada ma asiri sahihi, ya ce wallahi na san wani abu na ilimi wanda na samu ga manzon Allah. Wannan ilimin wallahi in sai dai bayyana muku tsakanina da Allah, ilimin sanin ubangiji na, wallahi za ku yanke min wannan makoshin nan, in ji Aliyu na Abi Talibi. An lura wannan shi a wannan ilimi, to irin wannan ilimin ne manzon Allah ya aso. Ilimi na uku manzon Allah ya ce to wannan kan ba a bayyanawa, wannan tsakanina da Allah ne, wannan ba mu shiga tsakanina da Allah. Ya ce ina da wani lokaci tsakanina da Allah, wane mala'iki muƙarrabi? Ai ba wani halitta cikin halittar Allah wanda tsakanina da Allah cikin lokacin nan zai shiga, bai isa ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa fa ila audihi ma fa ma kadhabal fuadu ma ra'a. Allah ya ce ma kadhabal fuadu bi takfifi kazaba wa tajdidi kazzaba. Wato ma kadhabal fuadu, zuciya ya an ɗauki bi takfifin bata kareta ba, ko ma kadhabal fuadu, zuciya bata musanya, wato shine fuadun nabi, zuciya ana bata musanya ba, bata musanya mara'a abinda manzon Allah ya gani bi basarihi da ganinsa ba, min surati Jibrilu ga wancan wasara, koko min surati Jibrilu ga wancan wasara, koko min ainil haqiqati ga wasara. An lura don na haɗa muku wannan wurin Akwai fassara da don karatu ne annan wurin mai yawa, karatun kusan sati guda na wurin ga in an ce a yi shi. Afatumarunahu, Allah ya ce shi yanzu.
أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
Allah ya ce ma Allah ya ce yanzu afatumarunahu, ko mutanen Makka yanzu kuna jaye da annabi, tujadilunahu, kuna iya jaye da annabi, wata galibunahu, kurin jaye annabi, alama yara, ga abin da yake gani. Wannan kiɗabun lil mushrikina, ga mushrikai almunkirina, masu ainihin musul ru'yatan nabi sallallahu alaihi wasallam Jibril, ko almunkirina masu musul isra'ihi wa mirajihi, ko isra'ihi, don nan sun ka tsaya, don ba kai can ba da su. Abin da aka tsaya da su wato tahiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis, shi sun ka sani. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana kwance ɗakin Ummu Hani, sai Jibril sai ya zo ya kwakwasa masa, ya ce Ubangiji ya ce yana so ya kana da kai ya Rasulullahi. Manzo Allah ya ce sai ya fito, ko da ya hito sai Jibrilu ya kai shi a cikin Kaba wurin rijiyar Zanzan, ya cage zuciyarsa, ya wanke ta, ya sa ruwan Zanzan, ya wanke ta, ya wanke ta, ya wanke ta, ya cika ta da kwarjini, aka ɗebe mata tsoro, ya cika mata da zaruntaka, aka ɗebe mata fargaba, ya cika ta da annuri don ta hita subuwan mutane. Bayan ya yi ƙare sai ya yi ta, in ji Allah. Bayan ya ƙare ya miƙe ta, sai ya tomai da wata buraka, wani buraka wanda suke ya yi jaki tsawo amma bai kai doki ba, ana ce kamar misalin girman alfarada. Sai zo manzo Allah da wannan buraka. Wannan buraka daga aljanna aka ɗauko ta, abin hawa na wanda aka halitta don manzon Allah. Manzo Allah ya zo ya ce mai ka hau, manzo Allah shi hau, sai buraka ya wani haka ce kai. Manzo Jibril yawa buraka wani ce kai, ka san kowane na wanga, ka san kowane na wanga, kai ladabi. Sai buraka ta miƙe wuya dole, sai manzo Allah ya hau, bai ko motsawa ba, sai abin da aka bashi umarni. Sai manzo Allah ya hau, daga nan sai Baitul Maqdisi. Bayan Baitul Maqdisi daga nan, bayan ya yi sallar nafila inda annabawa ka yi, sai aka wuce da shi aka yi sama da shi. Yadda ya sama wato cikin sirrul khayala, Allah ya gwada mishi ya haɗu da ainihin wato Annabi Adam alaihi salatu wassalam a sama ta farko. Ya iska Annabi Adam, daga nan wurin ma aka yi tajallin dukkan annabawa. Dukkan annabawa da suka gabata sun guraci su yi sallah bayan manzon Allah, sun guraci su ga manzon Allah, sun guraci su zan cikin al'ummar manzon Allah. Amma addu'a annabawa Allah zai karɓa. To Allah ya karɓa musu, ashe shi na duk Allah ya tara su a cikin sirrin kayala a sama ta farko. Ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Musa, ga Annabi Isa, ga annabi Shu'aibu, ga annabi wa, ga annabi wa, ga annabi wa, ga duk ga sunan, ga abul bashari Annabi Adam alaihi salatu wassalam. A gaisa, ya gaisa da Annabi Adam, ya gaisa da Annabi Ibrahim, ya gaisa da sauran annabawa. Sai Jibrilu ya ce to kowa ya shirya za a yi sallah, kowa ya shirya za a yi sallah. Annabi da kansa ya ce ina sai ni ga wato wa za a ce ba sallah, Annabi Adam abul bashari, ko Annabi Ibrahim, ko Nuhu Adamu sani? Ah, sai dai Jibrilu ya ce min bismillah Muhammad. Sai ni shiga gaba, sai ni ba sallah. Bayan na ba sallah muka gaisa da su, ko da sai gode ma Allah, sai ni taka ni tayi, ni taka ni tai sama ta biyu, ni iske ainihin ƴaƴan khala, ni iske Annabi Isa da annabi, ni iske Annabi Isa can wurin da shi da Annabi Harun, muka ni iske su.
Muka gaisa da su, ni wuce ni je sama ta uku, ni wuce ni je sama ta huɗu, ni wuce ni je sama ta biyar, ni wuce ni je sama ta shidda, ni wuce na sama ta shidda ma na sadu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ina zuwa sai min maraba muka gaisa, sai ce ina za ka? Ina za ka? Sai ce to ga Jibrilu ne. Sai Jibrilu ya ce Ubangiji ya aiko cewa yana son shiga na da shi. Sai Annabi Musa ya fashe da kuka. Ko sai dalili shi ya nemi ganin ya rabbi arini anzur ilayka, Allah ina so ka gwada mai in ganka dai, in ganka kuru-kuru. Allah ya ce mai kai Musa, lan tarani, baka gani na, walakin anzur ila aljabali, kadiba ga duki can, wa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, walamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa. Yace ai baka iya gani na, amma sai gashi wai shi wanga bai ko bai ganin ba, an ce shi to shi gani. Saboda ka sai washe da kuka, kukan da yi wai kukan kewa na, ba kukan hasada na ba. Almu'minu la yaghbidu la yahsudu walakin yaghbidu, wa kukan guri na, abin da ya so ya samu bai samu ba, ga wani ya samu, inda ka taba hawa din da zaka ji sanyi. Sai annabi ya wuce, da ya wuce ya je sama ta bakwai, ko da ya ce sama ta bakwai sai ya iske Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu, ya iske shi da yake dama ita Sidratul Muntaha wato ainihin jikin iccenta ya shigo ƙarƙashin sama ta bakwai, amma tsawon jikin nan da kan nan ya wuce hasa da muntaha. Wannan magariya ɗin shina zuwa, ko da ya zo iska Annabi Ibrahim yana ya tare mai ne haka ga iccen nan na Sidratul Muntaha. Wazo Allah ya ce sai ni gane shi, wa rahaba bi, sai ya maraba da ni, sai muka gaisa. Bayan mun gaisa sai ce mai ina za ka? Sai ni ce Allah ya aiko shi na kira na. Sai ni wuce. Ya ce ko da ni zo wurin sai ni ga magare tukewa ɗiga da aka cewa, sai ni wuce. Ko da ni isa wannan magana tukewa su ni muta, sai ni gane ta, wato ni ga kunnuwanta, wato in an ka kutanta sai ka ce kunnuwan giwa ne, amma ga kwata ga misali, amma wane kunnen giwa? Ni ga ƴaƴanta ta kai na ƴaƴan itace ɗiyanta, ni gane su sai ka ce tuluna ga ƙiyasta girman su, amma wane ne tuluna? Ni ga haske na hita kala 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 cikin wannan itanya, wani haske shi hita, wani haske shi shiga, wani haske shi shiga, wani haske shi hita. Daga nan sai muka wuce, da muka wuce muka kai ƙarshen Sidratul Muntaha, muna zuwa wurin nan sai Jibril ya turus sai ya tsaya. Da ya tsaya sai na ce mai Jibrilu me ya faru? Ya ce ai huna yura harkul khalilu khalila, nan aboki karbuwa da aboki. Ya ce ma ai Muhammadu ni ban taɓa wuce nan ba, ban taɓa wuce nan ba da ɗai, kuma ban san abin da an bayan nan ba. Ya ce to me ka gani? Ya ce a to nan an ka ce in tsaya da kai. Suna nan suna labari sai ga Rabrahu. Rabrahu wato ana ba shi misali, wasu sun ce wai wata shahida ta, wasu sun ce a'a gadon girma ne, wani sun ce wata kujerar girma ce. An dai ba da misali ga rauro da yawa, amma yanzu ba mu jin tsoron raurahu, duk da Allah ya sa muna ganin lifta, ko ba haka ba? Inda ba ka iya zuwa mika kai ka lifta, yanzu ba ka musu waɗannan abubuwa. Ya ce aka sauko wani abu wanda ka san shahida, wata irin shahida ta a kazara, wata kore kore tana kyalkyali. Wannan shahida ɗaya ta sauko, sai ni taka shahida, ita tun shahida sai ta yi ta yada, sai ta tahi, ta tahi da ni. Wannan shahida ta yi tahiya da ni, ta yi ta kece hijabai, ta yi ta kece hijabai, ta wuce al'arshi, ta wuce kursi, wato ta yi ta tahiya, ta wuce halarori, ta wuce halaratu, sai da ta kai halartun rabbi, ta kai fadar Ubangiji inda ya ga dama shiga manzon Allah. Haisu ya sama sari alƙalami, inda yake jin sautin alƙalumma.
Da ya kai wurin nan daɗa sai ya aje manzon Allah. Manzon Allah da ya aje shi daɗa, shi Raurahu da ya jira, bai san inda ainihin annuri ya ɗauki manzon Allah ba. Ko shi kai ne bai san da annabi ya yi ba. Wa a shi, wa ya shi tsakanin annabi da Allah. Manzon Allah nan wurin inda shi kaza shi ma na ya tsaya. Daga nan wurin sai manzo Allah sallama wani irin annuri ya ɗaukai ya tafi da shi inda ya ga dama shi kai shi, inda ya ga dama Allah shi gana da shi. Wannan wurin da ya tafi da shi kamar ganawa da Allah ya yi da Annabi Musa ne fa akan itanya, illa matsayi matsayi ga kowa, kowa daidai matsayi ne aka ganawa da shi. Matsayin manzon Allah a haka ne. Ya zo ya gana da shi cikin abin da ya bashi, har ya bashi sallah 50. Bayan ya ƙare da ganawa da shi, ya bashi abin da ya bashi, cikin abin da ya bashi ya bashi har da sallah 50, sai ya gangaro. Raurahu ya ɗauko shi ya dawo da shi wurin Jibrilu, ya dawo da shi wurin Jibrilu, ya dawo da shi wurin Annabi Ibrahim, ya tsaya don Annabi Ibrahim shi gane shi, ya gani Annabi Ibrahim shi gane. Don Annabi Ibrahim bai wani ganin bata kwana, amma shi ya gani. Shi ne da ya zo sai ya tsaya don Annabi Ibrahim shi magana, shi ce Muhammadu ka dawo? Ce na dawo. Ya ce to ka gaya ma al'ummar ka cewa aljanna na nan ta awa tana jiran su. Ka gaya musu abin da gira su ha subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ka gaya ma al'ummar ka su an gira su jannati, in suna so a cika musu aljanna da itace kala kala na jin daɗi, to su yi faɗin wannan kalmomi. Manzo Allah ce to, sai ya gangaro ya dawo sama ta shidda, wanda bai taɓa gani ba ya gani. Sai Annabi Musa tare shi ya ce Muhammadu ka dawo? Ce na ko dawo. Ya ce to kaka haka? Ya ce alhamdulillah. Ya ce to mi an ka baka? Ya ce cikin abin da an ka bani an bani sallah 50 in kai ma al'umma ta. Ya ce a Muhammadu ko alama sallah 50 mutane al'umma ka ba ta yi ma sallah 50, ko ma ka nemi Allah ya rage ma. Ya ce ashe? Ya ce koma ka tausa ma al'ummarka. Sai manzo Allah ya koma, ya koma, Allah ya ce ya rage mai biyar. Ya dawo, Annabi Musa ce ya aka ce an ce koma har yanzu. Ya sake komawa, ya dawo, ya ce mi aka? Ya ce a rage. Ya ce koma. Sai da ya maya tara, shina komawa shina dawowa, shina gani Annabi Musa na gani ne. Abin da ya so shi samu bai samu ba, gashi ya samu. Dama in ga kowanda ya gani in dace. Inna lillahi ibadan idza ru'u zikrallah. Allah yana da wasu irin bayi, duk sanda aka gane su za a tura Allah. To shi da manzo Allah ya dawo, Annabi Musa ya gan shi, yana ganin sa sai ce ka dawo? Ce na. Yace mi aka yi? Yace an rage mi yanzu an mai suwa mini sallah biyar a cikin yini. Allah ya ce wannan sallolin biyar in aka wanke su kuma za a ba da ladar daidai ladar sallah 50 ɗin nan da aka rage mini. Ko wal hasanu bi ashri amsalha. Yace Muhammadu ka koma, al'umma ka ba ta iya ni abin da aka bani raka'a biyu sahi, raka'a biyu da marance, amma al'umma ta so a kasa. Yace yanzu ka ina jin kunya, ina dai roƙon Allah ya sauƙa ma al'umma ta. Nan na da suka tsaya suka da muhawara malamai, Shehu ya ce na wurin nan har ya ce mai ah to wai kai Muhammadu, waɗanne na cikin al'umma malaman zamaninka waɗanda Allah ya ce, waɗanda ka ce wai ulama ummati ka anbiya bani Isra'il, waɗanne malamai ne? Yace kana so ka gansu ne? Yace ina so in gansu ne. Sai manzo Allah ya dibi Jibrilu, shi ko Jibrilu ya koma ma Allah. Allah ya ce ai komai manzo Allah ka so an yi mai, fitar da wanda ya ga dama cikin al'ummar jiha ta. Manzo Allah aka tasowa mai sura ɗaya daga cikin malaman zamaninsa, don ku sani ba yanzu aka fara hutu ba. Aka tasowa mai surar Jibril Gaza, Imam Ghazali gaban Annabi Musa ce wai wannan shi ne? Ce shi ne. Ce kai na a ɗaya daga cikin malaman zamanin manzo Allah ya ce mi da mi kake so? Ya ce zai maka tambaya 10. Ya ce zai maka tambaya guda. Ya ce tambayi. Sai mai tambaya guda. Wannan tambaya guda sai ya yi mata reshe 10. Shi Imam na Gazali ya yi mata ya ba tambaya guda ta, amma an sa 10 ya ba su a cikin ta. Ya ce mai kai ƙaƙani kai ma tambaya guda.
Ka risanta mai ta, kai min reshe 10 gare ta. Tambaya guda ni ka bani ansa. Ce ah, to kai ma ba haka nan kawai Allah ba? Ai kai ma haka nan kawai Allah. Tambayar da Allah ya ma, ai ce ma yi wa ma tilka bi mika ya Musa, mina na aga hannunka, an saka kawai hiya asaya ya isa. Amma ai ba haka kace ma Allah ba, ai ce ma Allah ka hiya asaya atawakkau alaiha wa hush biha ala ganami wa li biha ma'arib ukura, ko ba haka ce ba? Sai manzo Allah ya da haka wani ce kai ladabi ga annabin Allah. Tsakanin wannan Isra'il da Mi'raji da bayyana Imam al-Ghazali shekara 900 da wani abu. Amma Imam al-Ghazali da ya tashi, ko da ya tashi ya bayyana, wato ana ganin kwanci tahin manzon Allah ga kawo da sallam. Wancan da aka tun ba a haihe shi ba, ba a haihi uba ne ba, ba a haihi kaka ne ba, ba shi kakan kaka ne ba, ba shi kakan kaka ne ba. Amma ko da ya tashi ga tahin manzon Allah ga kawaɗa ta. Dama shi na za mu kai nan cikin Arhaman, ai dama komi Allah ya gama bayyana wa ɗina aka. Kamar yanzu bidiyo na komi saka muku ɗaya kai, amma komi Allah ya gama. Dama duk abin da Allah zai ya gama, an riga an ƙare, yanzu bayyanawa aka. An lura, kulle yawmin wa huwa fi sha'anin. Allah bayyanawa yake, amma abin da aka yi duk Allah ya gama. Komi ka gani yanzu abin da annan na za a bayyana maka, amma ba fara shi aka yi ba, shi na nan dama, in ji Allah. Saboda haka sai ce na tabbatar da Muhammadu malaman zamanin ka kamar annabawan bani Isra'ila suke. Sai annabi ya wuto. Wannan shine haƙiƙanin Isra'i da Mi'raji. Wannan shine surar karantarwa. Ganin Jibrilu so biyu, ya ganci a Hira'u, ya ganshi ta hega suka yi ta Isra'i da Mi'raji. An lura, ta hega ta Isra'i da Mi'raji ya ganshi, sun yi ta, ya ganshi bisa ga sura ta yi, ya ganshi da sura ta yi a Hira'u, yanzu nan ya ganshi da sura ta yi, ta hega suka ta Isra'i da Mi'raji, don ba a iya ta sai da sura ta yi. Sallallahu alaihi wasallam. Sai ya dawo kuma ya kwana, ya kawo na Makka, sallallahu alaihi wasallam. Ya dawo ya kwana Makka, ya waye gari Makka. To shi da ya tashi, waga magana tawa mutanen Makka nauyi. An lura, afatumarunahu ala ma yara? An lura, afatumarunahu ala ma yara? To nan tambaya a ce an Isra'i da Miraji, an yi Miraji, an tai sama ta farko, an tai ta biyu, an tai ta uku, an tai ta hudu, an tai Sidratul Muntaha, an tai al'arshi, an tai kursiyi, an tai ayyukan aqlami. Ka ya yi yawa ga mutanen Makka. Inda ɗaya tsaya, shi na manzo Allah da yawa ya gari sai ya zugum, bai san abin da zai cewa ba. Kuma gashi ya ɗauko sallah dole a wani. Sai ya zugum, waɗanda suka fara tuwa suka gani maƙiya na kahirai su Abu Jahali suka ce Muhammadu halan akwai wata magana? Ce akwai. Zai ce to mina da ce wanga daren da ka gane ni nan, na je Baitul Maqdis na dawo. Ce a'a, ka ta ina? Yace na ta Baitul Maqdis na dawo. Yace in tara maka mutane kana faɗa musu? Yace ƙwarai. Sai ya kira jama'a, ya kira su, yace kun ji abin da Muhammadu ya ce yayi. Sai mutane suka zauna suna ta mamaki, wasu ma sun yi ridda lokacin da kamin su dawo, kamin babban manya ya zo. Ana haka sai ga Abubakar tahe, sai Abu Jahal maƙiyin Allah sai ya haɗuwa ya shi kashi yi shi gaban manzo Allah, ce to wa abokin ka ya taho da sabon magana. Ce mi yace? Yace wato ya ce wai cikin daren gana yau ya te Baitul Maqdis ya dawo. Wace wai shi ya faɗi? Yace shi ya faɗi. Yace in dai shi ya faɗi, ko da ya je ya dawo mana da labarin sama, in dai shi ya faɗi gaskiya na. Ai wannan lokacin da aka sa mai as-Siddiq, as-Siddiq mai yawan gaskantawa. To shi na zowa ko annabi ya ce mai, ya ce to gashi ni shi waɗa ba. Ya ce ma Abubakar, Abubakar, daren gada yau na je Baitul Maqdisi, daga nan na wuce na je al'arshi, na je kursi, na je kaza, na je kaza. Ya ce duk gaskiya na, gaskiya na, ya Rasulullahi. To shi na Abu Jahl ce to mu babu ruwanmu da inda ba mu sani ba, amma dai Baitul Maqdis mun santa.
Saboda haka muna son ka ba mu labari, Baitul Maqdis, masallacin nan, ginshiki nawa gare? Sannan ginshikin dama, gehen dama ga masallacin, kusurwar nan ta gabas ta dama mi a gare ta? Kusurwa arewa mi a gare ta? Kusurwa ta yamma ta dama mi a gare ta? Ta yamma ta hagu mi a gare ta? Sannan ginshiki nawa gare? Sannan ƙofa nawa gare? Sannan da ina ƙofofi ne gari? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ci gaba da faɗi, ya ci gaba da duk abin da a wurin nan da yake manzo Allah ya shiga duk ya faɗa mai. Ya ce a sifa kalla, ya ce to ai wa ga duk banzata, ga inda kare ka za ta kare. Muna da fatake waɗanda suna akan wannan hanya, suna tahe fataken nan namu. Kana tsammanin waɗannan fataken suna ina? Sannan kuma ana tsammanin wani lokaci za su isowa? To wannan lokaci sai Jibrilu gaba ɗai ya ɗauko max aka ce mai ko ya yi max ɗin masallacin daga bakin Makka har zuwa masallacin Baitul Maqdis, da abin da hanyar duk aka kawo aka aje gaban manzon Allah. Duk abin da sun ka tambaye a faɗi, zango nawa ne ya faɗi, wuri kaza mi akwai shi faɗi, wuri kaza mi akwai shi faɗi, wuri kaza mi akwai shi faɗi. Kuka ce to fataken nan namu yanzu ka ce fataken nan naku yanzu ka wuri kaza, kuma nan zuwa ƙugowar rana za su iso nan Makka. Suka ce to ai ƙarya ce ta ƙare, mutai ai muna gane ƙaryarka. Sai suka zo suka sa mutane, wasu suka hau duwatsu, wasu suka hau itace, wasu na dibin rana, wasu na dibin hanyar fatake. Wai duk dai a ƙure manzo Allah, afa tumarunahu ala ma yara. Sai waɗanga da an bisa ice da duki, waɗanga na cewa ga rana, waɗanga na cewa ga fatake. Suka ce kai, wai duk ba su yadda ba. Ka san wani kai Muhammadu dai sihirinka ya ɓaci. Shi na Allah ya ce afa tumarunahu, shi yanzu wai ku kuna jaye da shi, ku rinjaye shi ala ma yara, ga abin da suke gani. Wannan kitabun linnabi sallallahu alaihi wasallam, wato zance na ga annabi da almunkirina masu musun ruwaitar nabi, ganin annabi sallallahu alaihi wasallam Jibril ga Jibrilu. Wala qarra'ahu. Wani ga lokaci ya ko? To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Yadda muka taru nan ga Allah ya tara mu dar salami haka nan. Allah shi gwada mu da mu wa junan mu barka. Ubangiji muna roƙonka. Ce Alhaji Hassan Alhaji da sansanin Gwandu, ga sadaka da ya kawo, ce mata waɗanda masu sauraren karatu a raba musu hadiya. Allah ya saka a rai.
Amin.
Da shi da mai gida ne a cikin kwano duka, Allah ya saka a rai.
Amin.
Shi ma ya kawo mana gudunmuwa, Allah ya saka mana alheri.
Amin.
Shi ma malamin minista, su ma suna zuwa kawo mana gudunmuwa. Kullum ma sai sun kawo muna abin buɗe baki yara. Don haka waɗannan mutane irin gudunmuwa da suka ba mu game da harkar addini, Allah ya taimake su. Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya biya bukatunsu.
Amin.
Allah shi ɗauke musu baƙin ciki.
Amin.
Duk abin da an damu su da matsalar su, Allah ka yaye musu.
Amin.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki, abin da duk suka yi tsoro duniyar da zuwa lahira su, Allah ka amince, Allah ka amince da su gare su.
Amin.
Duk abin da suka so duniyar da zuwa lahira su, Allah ka ba su.
Amin.
Allah ka yaye musu shamaki.
Amin.
Duk abin da suka so Allah ka yi musu.
Amin.
Masu ƙiyayya da su ko ina suke, Allah ka tsaya musu, ka musu maganin su. Don alfarman manzon Allah. Masu jayayya da su, Allah ka ba su rinjaya a kansu. Don alfarman manzon Allah. Allah ka kama hannuwansu, ka aza su, ka ƙara aza su da abin da zai amfane su, amfani jama'a. Don alfarman Annabi Muhammad. Allah muna roƙon kai ka tara mu nan ga, Allah ka tara mu nan sana da haka. Allah ka gwada mana mu wa junan mu barka. Ubangiji muna roƙonka wannan wata mai alfarma, duk alherin da aka samu ciki Allah ka ba mu shi. Duk sharrin da aka ji tsoro ciki ne ciki, Ubangiji Allah ka amintar da mu gare shi. Ubangiji Allah muna roƙonka don alfarman bayan ka waɗanda da ka dube su da farka, Allah halin da kuke ciki da kuncin rayuwa, Allah ka muna maganin. Allah ka amintar da mu. Allah ka ba mu abinci, ka ba mu abinci. Allah ka ba mu abinci, ka ba mu abinci.
Ka ba mu aminci. Wannan ƙasa ta mu, Allah, shugabannin da ka zaɓa muna, Allah mun gode maka, Allah ba ka kuɗi. Ubangiji muna roƙon ka ba mu zama lafiya. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su, waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su. Allah ka kama hannun su, ka haɗa su da abin da zai amfane su amfani jama'a. Ubangiji muna roƙonka waɗannan fitinu a cikin Najeriya da sauran wajen Najeriya, Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka muna maganin su. Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Masu so su kawo mana rigima a cikin Najeriya, su raba ƙasarmu, su walaƙanta mutanenmu, musamman mu mutanen arewa, a mai shirin mabarata, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. Allah ka shirye su. Masu shirya cikin su Allah ka shirye su. Waɗanda ba su shirya kuma Allah mu barka da su. Allah ka isa muna a kansu. Allah ka kama su. Masu kama musu da gudunmuwa kowace iri ta, Allah ka kama su. In mulki gare su Allah ka ƙwace su. In kuɗi na gare su Allah ka ƙwace su. In wata dama ka gare su Allah ka ƙwace su. Allah muna roƙon ka ba mu zama lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali. Ka tsare mu ka muna. Allah muna roƙon ka ƴaƴan mu sauran ƴaƴan mu Allah ka shirya mu. Allah ka shirya mu. Allah ka shirya mu shirye su. Masu neman ilimin addini cikin su Allah ka ba su. Masu neman ilimi na zamani, na sana'a ko ne, Allah ka ba su. Allah ka ba su nasara ga duk abubuwan da suka saba. Allah ka tsare mu da zamanin su, tsare mu da alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da muka taru Allah muna da buƙata gare ka, muna da buƙata mu da ɗaya ɗaya, muna da buƙata mu da gare Allah. Kowane muka biya wani buƙata ne da yake so. Allah ka biya mana bukatu mu gare wani. Allah, kowane muka biya wani buƙata ne da ya sani da ya neme gare ka, wanda bai sani ba ko Allah ka biya mana cikin da zuwa ruwan
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ruwan bayan ƙwarai da ya zama zai zai da fata ɗan uwan da ba su da Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah, ɗan uwan da ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Musamman babban masoyin wanda da yana da yanzu da yana da wani karatu shi ne mai imani da ya yi tafiya don ce da rashin lafiya. Ubangiji Allah ka ba shi nasara, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka sa shi da cikin farin ciki, Allah ka sa shi da cikin farin ciki. Yadda ya Allah ka sa shi nasara gare ka don alfarma Annabi Muhammad. Shi wannan tashi Allah ka sa shi ka fara gare shi. Sauran ƴan uwanmu da ba su lafiya, irin babanmu Sarkin Kudu, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Irin su mai martaba Sarkin Kudu, Allah ka ƙara musu lafiya. Ubangiji muna roƙonka duk ƴan uwanmu da ba su lafiya, waɗanda muka faɗi da wanda muka faɗi ba, Allah dukkan su ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya kuma Allah ka ƙara mana, Allah ka ƙara mana, Allah ka ƙara mana. Wannan zamani da muke cikin, Ubangiji Allah ka tsare mu. Allahumma anta zamanu, Allah kai ne zamani, kai ka jarabe mu zuwa cikin wanga zamani. Ubangiji Allah, duk abin da aka ji tsoro na cikin Allah ka tsare mu. Duk abin da aka so a samu cikin na alheri Allah ka ba mu, Allah ka ba mu alheri ka, Allah ka tsare mu da sharrin ka, Allah ka biya bukatun mu, Allah ka biya bukatun ƴan uwan mu, Allah ka biya bukatun masoyan mu. Ƴan uwan mu da suka nemi addu'a, wanda suke wasu su yi tafiya, tahiya ta addini da tahiya ta harkokin su, Ubangiji Allah ka ba su nasara, Allah ka musu arzikin zuwa lafiya, su dawo lafiya, salimi da ganimina, don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu da Allah kuma Allah ka tsare mu don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muna roƙonka, Allah ka biya bukatun mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu da ƙasar mu, Allah ka tsare mu da jihar mu, Allah ka tsare mu da garuruwan mu, Allah ka tsare mu da shiyoyin mu, Allah ka tsare mu da gidajen mu, Allah ka tsare mu da iyalin mu, Allah ka tsare mu da mutuncin mu, Allah ka tsare mu da dukiyar mu, Allah ka tsare mu da kaddarorin mu. Allah muna roƙon ka tsare mu da addinin mu da imanin mu. Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, muna roƙonka wannan wata mai alfarma, Allah ka muna arzikin dacewa da Lailatul Qadr. Allah ka samu dace da daren Lailatul Qadr. Allah ka samu dace da daren Lailatul Qadr. Allah ka ɗebe mu cikin wannan wata. Duk ibadodin da muka yi Allah ka karɓe su. Duk ibadodin da muka yi Allah ka karɓe su. Allah ka yaye muna. Allah ka yaye muna kurakuranmu. Allah ka yaye muna kurakuranmu. Allah ka ruwa muna asirin duniya, ka ruwa muna asirin lahira. Allah ka ruwa muna asirin duniya da lahira. Allah ka ba mu abin da muke duniya da lahira. Allah ka tsare mu kamar da muke duniya da lahira. Allah ka biya bukatunmu. Allah ka biya bukatun ƴan uwanmu. Allah ka biya bukatun masoyanmu. Bayan da suka roƙo mu wasu addu'a, maza da mata, yara da manya da suke duka, Allah ka biya bukatun da nasu. Bukatun mu da mu suna alheri Allah ka biya. Sharri Allah ka juya ka masa alheri ka biya.
محمد عدد ما في علم الله.